Jami'an tsaron Najeriya sun yi nasarar kama 'yan ƙungiyar Ansaru waɗanda ake zargi da haɗa baki wajen fasa babban gidan yarin da ke Kuje. Gwamnatin Najeriya ta ce jami'an tsaronta sun samu nasarar kama wasu gawurtattun 'yan bindiga wanda 'yan tsagin ƙungiyar Ansaru ne, wanda ake zargin suna daga cikin waɗanda aka kitsa fasa gidan yarin Kuje a shekarar 2022 har wasu fursunoni suka tsere a nan take. Mai ba shugaban Najeriya shawara akan harkokin tsaro Nuhu Ribadu shine ya bayyana haka a taron manema labarai da ya gudana a ofishinsa da ke Abuja a ranar Asabar ɗin da ta gabata, inda ya ce 'yan bindigan guda biyu na cikin waɗanda ake nema ruwa a jallo. Masu sauraro, tashar Taskar Ji da Kunna dai ba ta ƙasa a gwiwa wajen kawo muku wannan labari. A yanzu muna kawo muku wannan labari kai tsaye ne daga fadar mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro. Kafin dai mu tsunduma cikin labarin gadan-gadan, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamun ƙaraura domin samun wasu labaran a kan kari. A yau ina farin cikin sanar da ku cewa mun samu nasarar gagaruman nasara a yaƙin da muke yi da ta'addanci ta hanyar amfani da bayanan sirri, inda muka kama manyan jagororin ƙungiyar Ansaru masu alaƙa da Alƙa'ida a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Sanarwar dai ta ƙara da cewa sun samu nasara ce a wasu samame da suka yi a tsakanin watan Mayu a Yulin bana, inda ya ce mun kama manyan jagororin 'yan ƙungiyar Ansarun waɗanda suke kitsa kai wasu munanan hare-hare a Najeriya a shekarun baya da suka gabata. Waɗanda aka kama ɗin dai, kamar yadda ya bayyana, su ne Muhammad Muhammad Usman wanda aka fi sani da Abu Bara'a ko kuma Abbas ko kuma Mukhtar wanda shine Amir, da kuma Muhammad Al-Nigeri wanda aka fi sani da Malam Mamuda wanda shine shugaban ma'aikatan Abu Bara'a kuma mataimakinsa ne aka kama su a tare. Ribadu dai ya ce Mamuda ya samu horo ne a ƙasar Libya a tsakanin 2013 zuwa 2015 a ƙarƙashin wasu 'yan bindiga daga ƙasashen Masar da kuma Tunisia da Algeria da suka ƙware wajen amfani da makamai da kuma nakiyoyi waɗanda suka iya fashewa a lokacin da aka sa su. Daga cikin manyan hare-haren da suka kitsa, kamar yadda Nuhu Ribadu ya bayyana, akwai harin gidan yarin Kuje da aka yi a shekarar 2022 da hari a wajen haƙar ma'adanai na uranium a Nijar da kuma yin garkuwa da wani Bafaranshe mai suna Francis Collomp a jihar Katsina da sace magajin garin Daura Alhaji Musa Umar Uba a shekarar 2019, sannan kuma da sace Sarkin Wawa. Haka kuma suna da alaƙa da 'yan bindiga a yankin Maghrib, musamman ma a Mali da Nijar da kuma Burkina Faso. Nuhu Ribadu dai ya ce kuma mutanen guda biyu waɗanda aka daɗe ana nema ruwa a jallo ne a ƙasashen duniya gaba ɗaya. Babbar nasara ce kama su da aka yi, in ji shi. Sannan ya ƙara da cewa kama shugabannin zai karya lagon ƙungiyar ta'addanci a sassan Najeriya. Wannan na nuna yadda Najeriya ke ƙara samun nasara a yaƙi da rashin tsaro ta hanyar amfani da samun bayanan sirri da kuma amfani da kimiyoyi da fasaha, in ji shi. Wannan ya ce jami'an tsaron ƙasar sun samu nasarar ƙwato wasu makamai da wasu bayanan da ya ce za su taimaka wajen samun ƙarin nasarori a nan gaba da ake tunanin za a samu. Ya ce da zaran an kammala bincike za su tabbatar da hukunci akan wa'annan mutane da aka kama. Sannan ya yi godiya ga shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da jami'an tsaron ƙasar bisa jajircewarsu wajen aiki da ba tare da rana ko dare ba domin tabbatar da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. A shekarar 2022 ne dai aka kai wani mummunan hari a gidan yarin Kuje, inda wasu 'yan bindiga da a lokacin aka yi zargin 'yan Boko Haram ne suka fasa gidan yarin, sannan kuma hukumomi suka ce bursunoni 879 ne suka tsere a nan take. Masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Tashar Taskar Ji da Kunna ba ta ƙasa a gwiwa, tana shiga ta fita ta zaƙulo muku labari. Sai wani lokaci kuma za mu kawo muku wasu labaran in Allah yadda. Muna yi muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.